Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
An saki wasu ƙarin mutanen Isra'ila da aka garkuwa da su a yau Asabar domin musayar ɗaruruwan fursunonin Falasɗina a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya ce an fara shirye-shiryen ganawar ido da ido tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da Vladimir Putin na Rasha. Haka kuma za a ji cewa wani ƙauye a yankin babban birnin Philippines mai yawan jama'a ya ƙaddamar da yaƙi da zazzaɓin cizon sauro a ranar Laraba ta hanyar ba da tukwici ga mazauna wurin da suka kama sauro a mace ko a raye.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana harkokin siyasa a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci kan yadda hukumomin zaɓen jihohi ke gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi.
Babban matsalar take a jiha shine kowace majalisar jiha a cikin aljihun gwamna take. Majalisun jiha su ya kamata su kwaci 'yancin ƙananan hukumomi daga inda ake zaɓo su.
A Amurka kuma, 'yan jam'iyyar Republican na ci gaba da kare matakin gwamnatin Trump na dakatar da ayyukan a bayar da agaji a ƙasashen waje na kwana 90.
USAID is a agency that
USAID hukuma ce da ta gaza a ayyukanta. Na sha ba da shawara a yi amfani da matakai marasa tsauri tsawon lokacin da nake nan, kuma abin da na gani abin tada hankali ne sosai.
Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. Muna kuma tafa da wasu daga cikin saƙonnin da ku aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum, da fatan an yi da lafiya, ga labaran duniya. An saki wasu ƙarin mutanen Isra'ila da aka garkuwa da su a yau Asabar domin musayar ɗaruruwan fursunonin Falasɗinawa a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta, yayin da aka tabbatar da cewa gawar da aka mayar da Gaza a ranar Juma'a ta kasance ta Shiri Bibas. Eliya Cohen mai shekaru 27 da Omar Shem Tob mai shekaru 22 da Omar Wenkert mai shekaru 23 sun ɗaga hannu a lokacin da suke riƙe da takardun sakinsu kafin a miƙa su ga ƙungiyar agaji ta Red Cross a ranar Asabar a sansanin 'yan gudun hijira na Surayed da ke wato tsakiyar Gaza. An ɗauke Cohen da Top da Wenkert daga wani bikin waƙa a lokacin harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023, wata ƙungiyar ta'addanci da Amurka ta ayyana. Ɗaruruwan mutane ne da suka haɗa da mayaƙan Hamas suka ɗauke da makamai masu sarrafa kansu da na'urorin harba gwamnati, sanye da rigunan soja da sulke da Hamas sun hallara a Nusairat lokacin ake miƙa mutanen. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya ce an fara shirye-shiryen ganawar ido da ido tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da Vladimir Putin na Rasha. Sergei Ryabkov ya shaida kafar labaran ƙasar ta Rasha yau Asabar cewa yiwuwar taron na iya kunsar tattaunawa mai zurfi kan batutuwan da suka shafi duniya, ciki har da yaƙin Ukraine. Amma ya ce ƙoƙarin samar da ganawar yana kan matakin farko. A makon da ya gabata wakilan Rasha na Amurka sun amince su fara aiki don kawo ƙarshen yaƙin da kuma inganta hulɗar diflomasiyya da tattalin arziki a wani babban taron tattaunawa da aka yi a Saudiya, wanda ya nuna wani abu na ban mamaki a manufofin harkokin wajen Amurka ƙarƙashin shugaba Donald Trump. Wani ƙauye a yankin babban birnin Philippines mai yawan jama'a ya ƙaddamar da yaƙi da zazzaɓin cizon sauro a ranar Laraba ta hanyar ba da tukwici ga mutanen wurin da suka kamo sauro a mace ko a raye. Dabarar da ba a saba gani ba a ƙauyen Addition Hill da ke birnin Mandaluyong ya yi nuni da damuwa bayan da birnin Quezon da ke kusa ya ayyana barkewar cutar cizon sauro da ke haifarwa ƙarshen mako. Wasu yankuna takwas sun ba da rahoton ɓullar cutar sauron mai saurin kisa. Akalla mutane 28,234 ne suka kamu da cutar dangi a ƙasar Philippines a bana har zuwa ranar 1 ga watan Fabrairu, ƙaruwar kashi 40 cikin 100 idan aka kwatanta da na shekarar ta gabata, a cewar ƙididdigar sashen kiwon lafiya. Birnin Quezon ya ayyana ɓarkewar cutar dangi a ranar Asabar bayan mutuwar mutane 10, galibi ƙananan yara, a cikin mazauna 1,769 da suka kamu da cutar. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu.
Rahotanni da ke fitowa daga jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya na nuni da cewa ana ci gaba da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi lafiya, inda aka buɗe wasu rumfunan zaɓe da misalin ƙarfe 8 na safe. A hirar da ne da masanin siyasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, na fara da tambayarsa koya yake kallon yadda jihar Osun ke gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi duk da kiran da babba Attorney General na Najeriya da 'yan sanda suka yi na a dakatar da zaɓen, sai ya ce.
Wani abun al'ajabi ne a irin na demokradiyyar Najeriya. Gwamnatin ƙasa tana so ta tankwaya gwamnatin jiha. Gwamnatin jiha tana ganin tana da ƙarfinta, kuma tana amfani da wannan ƙarfin, ba koyaushe ake samun dama a kanta ba. Ita kuma gwamnatin jiha tana tauye gwamnatin ƙaramar hukuma, kuma ita koyaushe take samun dama akan wannan gwamnatin ƙaramar hukuma. A inda kuma matsalar take, babban matsalar take a jiha shine kowace majalisar jiha a cikin aljihun gwamna take. Majalisun jiha su ya kamata su kwaci 'yancin ƙananan hukumomi daga inda ake zaɓo su. Amma 'yan majalisar ɗin sun zo ko jahilai ne ko direbobin gwamnoni ne ko kawai abin da gwamna yake so shine zaman majalisa. To wannan shine ke kawo babban matsala. Yanzu wannan hukunci da aka yanke na appeal court, kotun koli, bata kai dai kotun koli ba, kotun ɗaukaka ƙara. Hukunci ne da yake da kai dole in an yi shi ba za a samu wata ƙaramar kotu da za ta kashe shi ba ko kuma ta tsayar da shi ba, kamar yadda shi gwamnan Osun ya samu kotun jiha ta tsayar masa da shi. To amma a tsarin kotunan ma sai aka yi Federal Court of Appeal, aka yi kuma Federal High Court. Saboda haka a wanda sai ke sanya murɗa abu ta ƙasa, kamar yadda muka gani a shari'ar Kano, sai ya je High Court ta Federal High Court. A nan wurin alƙalan su ma suna da ƙarfin State High Court, ko kuma wani lokaci su ga kama sun fi ƙarfin State High Court. To muna da High Court guda biyu. To amma wannan na Osun, tunda magana ta kai appeal court, to gaskiya High Court ɗin Osun ba ta da wata dama da za ta ce ita ta yi hukuncin da ya fi ƙarfin na appeal court. Amma a sake duba a kalli me mahimmancin High Court a jiha, sannan kuma State High Court, sannan Federal High Court a jiha. Wannan ya yi karo da juna kuma yana sawa ana ɗaukan damar siyasa a sa. Mutane su ya kamata su tafiyar da tsarinsu na shari'a yadda ya kamata. Ba wai dole sai an ce wai an yi musu wani fin ƙarfi daga sama ba.
Dakta, ba ka ganin irin waɗannan hukunce-hukunce da ake ɗauka mabambanta suna ba sa kawo na ƙasa ga ita kanta demokuraɗiyyar?
Sosai kuwa, ai ita demokradiyya kan doka ya kamata a ce ana tafiyar da ita, ba kan ƙarfin 'yan sanda ko ƙarfin soja ba. Duk da kaga ɗan sanda ya shigo maganar demokradiyya, to wannan demokradiyyar ta gurgunce, za ta lalace. Dan da soja ya shigo ko dama ka daina maganar ta. Komai zuwa ya ce wai shi zai tabbatar da zaɓe mai kyau, ba a wanda ya sa shi. Ita demokradiyya su take jama'a su zauna tun daga gidajensu, su fara haɗuwa unguwarsu, su zo wannan gundumarsu, su zo ƙananan hukumominsu, su zo waɗansu da jihohinsu, su tabbatar da abin da suke so ba tare da wani ya sa musu baki ba. Ita aka sani akan demokradiyya, da haka aka so mata, kuma tsarin da aka ɗauka aka ce yana da inganci kenan saboda ana ba da wannan damar. Amma daga ran da hukuma ta yi motsi, ko da hukumar ma demokradiyya ce ta kafa ta, ko kotu ta shiga cikin maganar, ko gwamnati ta shiga cikin maganar, ko hukumomin tsaro sun shiga cikin wannan maganar, to wannan demokradiyyar a suma take kuma tana kan za ta lalace a kowane lokaci.
Masanin siyasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk kenan a hirar da ne da shi. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya baki ɗaya ya amince da wani ƙuduri jiya Juma'a, inda ya buƙaci 'yan tawayen M23 da ke gabashin Congo su gaggauta tsagaita wuta tare da ficewa daga yankunan da suka ƙwace. Majalisar ta kuma yi barazanar sanya takunkumi kan waɗanda suka tsawaita rikicin. Faransa, wadda ta tsara rubutun, ta ce tana aikewa da saƙo ƙarara cewa babu wata hanyar soja da za ta magance rikicin gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Ambasada Nicolas de Riviere ya ce abu mafi kyawu shine cimma yarjejeniya mai inganci ba tare da wani sharaɗi ba.
Kuma cikin gaggawa da dawo da tattaunawa cikin gaggawa tare da goyon baya daga shiga tsakani a matakin yanki. Ya kuma ce a mutunta 'yancin kai da yankin DRC. Ƙudirin ya kuma yi kira dakarun tsaron Rwanda da su daina goyon bayan da suke baiwa 'yan ƙungiyar ta M23 da kuma ficewa daga yankin DRC ba tare da wani sharaɗi ba. Mambobin majalisar suna zargin dakarun tsaron Rwanda da ba da goyon bayan kai tsaye ga ƙungiyar M23. Rwanda sha musanta zargin cewa tana goyon bayan 'yan tawayen. Fadar Vatican na ci gaba da gudanar da bukukuwan shekara mai tsarki ba tare da Paparoma ba. Paparoma Francis na ci gaba da jinya asibiti ta ciwon huhu da kuma matsalar numfashi. Likitoci sun ce za a kwantar da shi a asibiti na akalla mako guda, kuma ba tare da la'akari da shi ba har yanzu yana taɓa tafiya. A wani takaitaccen bayani da aka yi a yau Asabar, fadar Vatican ta ce Francis ya yi bacci da daddare, sai dai likitoci sun yi gargaɗin babbar barazanar da Francis ɗan shekaru 88 ke fuskanta ita ce kamuwa da ciwon sepsis, wani mummunan cutar jini da ke iya shiga cikin huhu. Ya zuwa ranar Juma'a babu wata shaida ta wani ciwon sikila, kuma Francis yana shan magunguna daban-daban.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, a ci gaba da aiwatar da manufofin America First, gwamnatin Trump ta dakatar da ayyukan a bayar da agaji a ƙasashen waje na kwana 90 domin gudanar da bincike da nazari kan yadda ake gudanar da ayyukan agajin. Sai dai 'yan majalisar dokokin ƙasar na jam'iyyar Democrat sun ce wannan mataki zai iya yin mummunan tasiri na dindindin a ɓangaren tsaron Amurka da kuma kimarta a duniya. 'Yan jam'iyyar Republican dai sun kare matakin, suna masu cewa akwai buƙatar yin gyara a ayyukan hukumar USAID. Ga Maryam Dauda da fasarar rahoton Katherine Gypson.
An shiga cikin yanayin rashin tabbas a faɗin duniya yayin da a nan Amurka ake nazari akan makomar shirye-shiryen ba da agaji ga ƙasashen waje na Amurka.
We are losing decades of experience and insight.
Idan muka soke ayyukan agajin, to za mu yi asara mai yawan gaske ta ilimi da ƙawance na shekara da shekaru da kuma irin ɗauki mai mahimmanci da muke kaiwa a wurare mafiya haɗari masu nisa na duniya.
Ƙwararru sun faɗa wa 'yan majalisa a yayin wani taron tattaunawa cewa tallafin da ake turawa ƙasashen ƙetare kashi 1 ne cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar. Sun kuma ƙalubalance kirarin cewa ana ɓarnar kuɗi.
USAID has been the target of a
Ana sukar USAID da bayanan da ba na gaskiya ba a ƙarƙashin jagorancin Elon Musk, kuma shugaban ƙasar na goyon bayansa.
'Yan jam'iyyar Republican sun kara aikin da ma'aikatar Doge, wadda hamshakin mai kuɗi Elon Musk ne shugabanta, ke yi. Suna cewa yunkurin dakatar da zamba da almubazaranci tuntuni ya kamata a yi shi.
USAID is a agency that
USAID hukuma ce da ta gaza a ayyukanta. Na sha ba da shawara a yi amfani da matakai marasa tsauri tsawon lokacin da nake nan, kuma abin da na gani abin tada hankali ne sosai.
Gwamnatin Trump ta ba da izinin a ci gaba da wasu shirye-shiryen, abin da ya ba da damar ci gaba da wasu ayyukan agajin. Ko da yake sanatocin jam'iyyar Democrat sun jefa ayar tambaya akan ko ana ayyukan a wuraren da ya kamata a yi su.
Ba hakan nan muke zuwa mu yi ayyukanmu ba tare da wani shiri ba. A'a, muna aiki ne tare da shugabannin hukumomin, kuma ina tuntuɓar shugaban ƙasa akai-akai don in tabbatar da cewa abin da yake so ne ke faruwa.
Agajin raya ƙasashe na taimakawa ayyuka sama da 100,000 a Amurka. Ɗaya daga cikin dubban ma'aikatan hukumar USAID da suka rasa ayyukansu kwatsam ya ce ko dakatar da wasu ayyukan agaji da Amurka ta yi na wani ɗan lokaci zai yi tasiri zuwa lokaci mai tsawo.
Ba muna aiki ne ta hanyar tilasta wa mutane su girmama Amurka ba, ko kuma mu faɗa musu ga wasu ɗabi'u da ya kamata ku bi ba. Amma muna taimaka musu ne ta hanyoyi da suka gani sun fi buƙata.
Ma'aikata 'yan kwantaragi na Amurka da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun kai gwamnatin Trump ƙara kotu akan dakatar da wasu ayyukan hukumar USAID, suna cewa amfani da